Akwai wani labari da na ga ake yadawa game da ɗan wasa Victor Osimhen, wadda iya bincike na labarin ba sahihi ba ne. Amma abin da yasa zan yi magana akai shine labarin, duk da rashin sahihancinsa, yana ɗauke da babban darasi. Kamar yadda suka wallafa, wai akwai wani labari da ɗan wasa Victor Osimhen da kansa ya taɓa bayarwa. Ya ce akwai wani abokinsa na tun yarinta wadda ya saba taimakawa da kuɗi haka akai-akai. Wata rana sai wannan abokin nasa ya zo masa da maganar wani kasuwanci da yake son farawa, kuma yana buƙatar tallafin kuɗi. Sai kuwa ɗan wasa Victor Osimhen bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tura masa euro 5,000, wadda idan ka juya a kuɗin Najeriya, exchange na yau ɗin nan, ya kai kimanin sama da miliyan 8. Amma abin mamaki, maimakon wannan abokin nasa ya gode wa Victor Osimhen, sai ya nuna rashin gamsuwa da abin da Victor Osimhen ya bashi. Ya faɗa wa ɗan wasa Victor Osimhen cewa ya karanta a labarai cewa ai ɗan wasa Victor Osimhen yana samun sama da euro miliyan 1 a duk mako. Don haka shi lissafinsa shine ya kamata a bashi euro 50,000 ba euro 5,000 ba don fara wannan kasuwanci. Osimhen ya ce bayan da ya faɗa masa wannan maganar, ransa ya ɓaci matuƙa, har ya ji kamar da a ce abu mai yiwuwa ne ya dawo da kuɗin da ya riga da ya tura masa, amma ba abu mai yiwuwa ba ne. So idan ka duba wannan labarin, babban darasi da ke ciki shine, kafin mu duba babban darasin, idan kana buƙatar data mai sauƙi, sayan kati, canza kati ya koma kuɗi a bankinka da sauran abubuwa, za a iya amfani da manhajar Abuja Sub. Waɗanda suke da shi a ci gaba da amfani da shi, waɗanda ba su riga da sun sauke ba za a iya saukewa a Play Store, ga sunan nan Abuja Sub, kuma zan saka link ɗin a comment section. Idan ka duba wannan labarin, babban darasi da ke cikin wannan labarin shine yana da kyau a ce mutum ya zama mai godiya. Kada ka taɓa kallon abin da aka baka a matsayin kyauta, ka kalli wannan abin kamar yayi kaɗan, ko kuma ka ji cewa lallai ka cancanci a baka, irin entitlement haka. Maganar shine kowane mutum da kake gani fa yana da ƙalubalensa. Duk wani wanda kake gani da kuɗi a hannunsa, mafi yawanci sai da aka sha wahala kafin aka tara wannan kuɗin. Kuma zaka ga mafi yawanci kowa na da bururruka da yake son ya biya, buƙatu da yake son ya biya da waɗannan kuɗaɗe. Shi yasa yake da kyau duk ƙanƙantar abin da aka ɗauka aka baka a matsayin kyauta, duk ƙanƙantar wannan abin, ko da you were expecting more, kawai abin da ya fi dacewa shine ka gode wa wannan mutumin. Wannan godiyar da za ka yi zai sa mutumin zai ji kamar eh, yana son ya ƙara bayarwa.